Haidi, an gane ai, a lokacin wato gaibar Imam, to su ne almuntazirun, su ne waɗanda suke wato intizari. Saboda haka menene intizari ɗin, su wane ne muntazirun ɗin? Insha Allah za mu ji daga dokta idan na miƙa masa wannan abun magana. Wannan yar mukaddima ce ko yan shimfiɗa a babin gabatarwa. Akan makala fa yatafaddal mashkuran bi salawati ala Muhammadin wa ali Muhammad.
To wa'innan su ne nuqat wanda insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu yi tanawulin su a wannan ainihin majalisi namu bi haka subhanahu wa ta'ala. Saboda a farko idan muka ce Ashura, da alaƙar da Ashura take da shi da abin da ya shafi intizar, a farko za mu iya cewa tumathil madrasat Ashura fikriya mutakamila lil intizar. Wannan makaranta ta Ashura me take matsala mana, me take nuna mana? Makarantar Ashura makaranta ce ta Imamu Hussein salamullahi alai, wanda ya kasance shi ne ya assasa wannan makaranta ɗin. Don haka makaranta ce fikriya, makaranta ce wacce take ɗauke da ainihin tuntuni, wato tunani, fikira, wanda ke yayin da ake magana kan fikira ana magana ne akan abin da ya shafi hankali, domin sai da hankali ake samun tunani. Wanda ke kamar yadda muka sani, hankali wani sinadari ne wanda ya kasance da shi ake ba da lada, kuma da shi ake hana lada, da shi ake samu bawa shiga aljanna, kuma da shi ne yake kasancewa bawa baya iya shiga aljanna, duk ta dalilin hankali. Saboda ka sa mana kan cewa madrasatu Ashura madrasa fikriya mutakamila lil i'tibar. Sannan bayan haka makaranta ke kira ainihin ilham, wato ilham wani nau'i ne na wahayi na sako wanda ke Allah subhanahu wa ta'ala ke kimsa ma ainihin bawa daga cikin bayi. To wannan ya kasance muna samun wannan sako ɗin na ainihin waɗansu darussa waɗanda muke fahimta ko kuma muke fa'idantuwa da su daga ainihin makarantar Ashura a matsayinmu na suwa, a matsayinmu na waɗanda suke ainihin sauraron bayyanar sahibul asr wa zaman. Shi da nan ya ce mana tartabit az-zikra Ashura irtibatan wasiqan بانتظار الإمام المهدي عجل الله تعالى فرجه الشريف عبر استلهام العبر. Ne wanda ake tashi domin tabbatar da su don mene? Saboda a samu ainihin sakamako na kawo gyara. Lakin ke nas'al anfusana suna Imam Al-Hussein salamullahi alaihi yayin da ya fito ya bayyanar da ainihin manufa ko kuma ainihin hadafi na fitowarsa, wanda ke ainihin kowannen mu nan kusan ya haddace wannan manufa ne, amma ba za mu wuce ba muna sake maimaita wannan ainihin abin da Imam Hussein salamullahi alaihi ambata, wanda yake cewa ne: ma kharajtu aslan wala fakhran wala mufsidan wala mu'allima, wa innama kharajtu لطلب الإصلاح في أمة جدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Yake zai yi umarni ta cika da kyautatawa, ta cika da mutanen kirki, ta cika, ta cika, ta cika ila akhirih ila ahya. Sai wannan duniyar ta cika da zalunci, ta cika da kafirci, ta cika, ta cika, ta cika ila akhirih. A wannan lokacin baqiyatullah Zai kasance ya bai Ashura da kuma abin da ya shafi intizar, baki ɗayansu ainihin sun kasance manufansu shine mene? Manufansu shine ainihin yaƙatan zalunci ya jama'a. Idan bacci muke ko muna gyangyaɗi, mu girgije mu buɗe idanunmu. Idan kunnuwan mu akwai toshiya, to mu cire wannan toshiya ɗin domin mu san menene muke ci. Akwai maganganu da yawa. A bayan musulunci ya ɗora, ya zo ya zauna yana magana da sunan musulunci, amma yana kira zuwa ga a zo a bi zalunci da azzalumai. A daidai lokacin da Alkur'ani yana mana bayani kan cewa la tarkanu ila allazina zalamu fatamassakum an-nar. Menene zalunci? Ana fassa. Menene zalunci? Idan muka tambayi kawo kanmu menene zalunci, zalunci shine kishiyar me? Yana kishiyantar adalci. Idan muka ce adalci, idan mun san adalci, to za mu san zalunci. Adalci shine ba mene? Ba dukkan ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa. Wannan shine adalci, sahih? To zalunci shine rashin ba ma'abocin haƙƙi haƙƙi. Muna fahimta? Shine ba ma'abocin haƙƙi, wato rashin ba ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa. Wannan zai kasance shine mene? Shine zalunci. Amma adalci shine ainihin miƙa haƙƙi ga mai haƙƙi. To a nan sai ya kasance mene? Tun a wannan mataki na farko, alaƙatu Ashura wanta zarar hujja ajjalallahu ta'ala farajahu sharif, sai aka ce mana fakilahuma, ai bi ma'ana almadrasa Ashura da kuma abin da shafi intizar, yujassidani mashru'an islahiyan alamiyan, ba iqlimiyan ba. Wani aiki ne wanda zai kasance zai faɗa da zaluncin duniya baki ɗaya da azzaluman duniya alamiyan. Saboda ainihin kira ne wanda yake alami na duniya ya jama'a. Ya ce mana idan maharabatu zulm, da makarantar Ashura da ainihin sauraren makarantar sauraren bayyanan hujja ajjalallahu ta'ala farjahu sharif, baki ɗayansu waɗansu makarantu ne wanda suka tsayu tsayuwa irin ta mai daka akan cewa za su yaƙi zalunci da azzalumai. Ba cewa a bi zalunci, a aikata zalunci, a bi azzalumai ba. Ba san hujja ko dalilin wani da sunan musulunci har zai kasance ana kira zuwa ga zalunci ko kuma a yi ma azzalumai biyayya ba, kuma ya fito ƙarar akan cewa azzalumai ne. Wa ihqaq alhaq. Sannan waɗannan makarantu guda biyu na intizar da Ashura, wato makarantu ne wanda suke tafiya a cikin aikin tabbatar da ainihin haƙƙi ga dukkan ma'abocin haƙƙi.
Ka zo kana tare.
Babu wasu mutanen kirki wanda zai to daga ko da akwai azzalimai, akwai mutanen banza da tashi wanda ba san ma'ana rayuwa ba. To a lokaci guda kuma Allah subhanahu ta'ala ya tanaji ainihin bataliya runduna wanda su wannan suna zaune ne suna jiran bayyana lokacin ainihin bayyanan Imam Al-Mahdi salamullahi alaihi. Don haka yake mana al-istidlal a gurin wannan. Don haka ainihin
A wannan lokaci ne an amsa masa, an amsa masa, kuma har wannan lokacin ana amsa masa. To wannan alƙawari da muka ɗauka kan cewa ya Hussein, mun amsa maka akan cewa za mu taimake ka akan wannan mabda'i da kake tafiya a kai. Wal iltizam, sannan bayan wannan da kuma ainihin luzuma.
Bi nusratil haqq ko bi nasratil haqq, da laziman ainihin taimakon gaskiya. Wato bayan ya kasance ainihin tajdidi ne ga ainihin alƙawari da kuma cewa mun sha alwashi, mun lizima ma kanmu akan cewa za mu ƙarfafa gaskiya da mutanen gaskiya. هذا الاستيلاء النفسي المستمر يجعل الفرد في حالة جهاد وانتظار دائم للوقوف مع الإمام المهدي قدس الله تعالى فرجه الشريف عند الرجوع في إسماع هذا الكلام، عند ظهوره. عليه mana هذا الاستعداد النفسي. To da ainihin wannan shirin kiran da aka wa zuciya al-mustamir, wanda ya kasance ainihin mai gudana da tsaya waje guda ba, yaj'al al-fard, yana sanya ainihin ma'abocinsa ko kuma ɗaiɗaikun musulmi fi halati ko kuma fi halati istidadin nafsi. Babu da wannan, don haka za su mutu abu. Kar mu sha mamaki mu gan mu yawa, kar mu sha mamaki mu gan mu ibada, kila ma rawani kuɗi. Kaga laifin fa'ida. Ya kamata mu kasance ala yaqza, mu kasance a faɗake, mu kasance a intizar. Intizar ne wanda yake ainihin ijabi, sabit, saurare ne wanda yake tabbatacce. Fa'il wa fauri. Bayan ya kasance mene? Intizar ijabi, sannan bayan haka fa'il. Intizari ana buƙatar aiki ne. Shi ya sa ma a nan muka tsinci kanmu a matsayin mu 'yan mene? 'Yan gwagwarmaya. 'Yan gwagwarmaya, movement. Ba cewa mu kasance ainihin mun sandare, mun bushe, mun dunkule a wuri guda, ba mu da wani motsi ba. A'a, ana buƙatar ya kasance mene? Akwai motsi, akwai harka, akwai motsa. Sannan bayan haka aka ce mana sauri. Sannan ya kasance bayan ainihin intizar wanda ya kasance sabit, tabbatacce, sannan ya kasance ainihin fa'il, mai aiki, kamar da su Malam Hafizahul Maula suke ce mana harkar nan, gwagwarmayan nan kamar ɗaukan jinka ne. Kowa akwai irin gudunmawar da zai bayar. Kun san jinka mutum guda ba ya ɗaukan jinka ko? Wancan zai kama can, wancan ya kama can, wancan ya kama can, wancan ya kama can, sai a ɗaga a ɗora kan ɗaki. To, ayyukan wannan harka ɗin aiki ne wanda yake ainihin teamwork ne, kamar da su malam suke bayani. Aiki ne na jama'a, amal ne jama'i ya jama'a. Don haka a nan ya ce mana wa fauri. Sannan bayan haka ya kasance ɗan juyin juya hali. Ya kasance ɗan juyin juya hali, revolutionary, ɗan ɗauki ba daɗi, inqilabi. Abin da ake buƙata kenan a daidai lokacin da wani suka fito suna faɗa da wannan, wanda ke ainihin shi ne ainihin gwaidowar addini ɗin. Walaysa intizaran salbiyan. Sannan ya ce mana wannan saurare ɗin bai kasance ainihin saurare ne wanda yake ainihin manfi ba, wanda yake ainihin korere, wanda yake ainihin laysa fihi samara. Qa'iman ala taraqqub al'adi, wanda shi intizar salbi zai kasance ya tabbata ne akan ainihin mutum ya koma gefe ya zauna ya ce, to me za mu iya yi? Ba mu da ƙarfi, ba mu da iko. Wanda ke Imamuna Al-Khumaini rahmatullahi alai yake cewa mene? Nahnu qadirun. Yake cewa mu muna da iko, za mu iya. In har mun tashi muka ce za mu yi, to za mu iya. Nahnu qadirun. Saboda kada mu ce mu ajaza ne, kada mu ce mu gajiyayyu ne. To insha Allah, a abin nukta ta ƙarshe wanda ke ainihin za mu karanta a kasantuwar lokaci ɗin ga yadda yake shine alhadaful mushtarak. Bayan al-istidad ar-ruhi wan nafsi, sannan bayan haka muna da mene? Sannan bayan haka muna da isqatul mafahim. Ya kasance ainihin a fahimta ƙwaya ɗaya sirat ita ce mene? Wato ainihin wato abin da aka kira shi da A intizar ijabi da ainihin fa'il da ainihin sauri. Sannan sai na ƙarshe shine alhadaful mushtarak, wato akwai ainihin manufa wanda aka yi tarayya a kai. Yajma baina thawra al-Husayn alaihi salam fi Karbala wa mashru' al-Mahdi al-Maw'ud ajjala Allah ta'ala farajahu sharif hadafun wahid, wa huwa muwajahat at-tughyan al-alami wa iqamati dawlati al-adl al-ilahi. Anan alhadaful mushtarak, manufa ko kuma hadafi wanda aka yi tarayya tsakanin makarantar Ashura da kuma ainihin makarantar Intibar, shine abin da ya shafi mene? Wato ainihin fito na fito da ainihin tada karan hanci da jiji da kai da tinƙaho ainihin kafirci da zalunci a doron ƙasa, wanda ke ainihin na duniya baki ɗaya. Zai kasance ne an fuskanci ainihin wannan tinƙaho ɗin. Wa iqamatu dawlatil adl, sannan bayan nan da ainihin tabbatar da ainihin daula ta adalci wadda take ainihin ta Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ke abin da ya shafi an adalul ilahi wani maudu'i ne mai faɗin gaske wanda ke a kansa yana buƙatar wato ainihin jalsa ne na musamman a kai. To amma menene yayin da aka ce adalul ilahi, wani yana tabbatar mana akan cewa hukuma ko kuma ainihin gwamnati ta kasance hukuma ce ko gwamnati ce ta Allah ta'ala, kuma komai zai kasance an tafi da shi, an ajiye shi kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ajiye. To saboda ka ainihin abin da kawo mana na ƙarshe shine alhadaful mushtarak. Mun fahimci cewa ainihin manufan makarantar Ashura shine ainihin wato ita ma wannan makarantar makaranta ce ta fito ta wato na fito na fito da zalunci da tabbatar da adalci a doron ƙasa, adalci na Allah ta'ala. Ko ba mu gane ba? Insha Allah na kai fura Allah subhanahu wa ta'ala ya amfana da mu abin da muka ji, kuma ya ba mu tabbata a ainihin wannan makaranta ta Ashura, kuma ya kasance muna daga cikin ainihin ɗaliban makarantar Intiba na ainihin bayyana sahibul asr wa zaman ajalallahu ta'ala farjahu sharif. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi.